To kazalika yau ma za mu ci gaba da karanta wani littafin mai suna Amanna. Kuma littafin na Amanna shi ma dai wallafa ce ta Jamila Umar Tanko. To sai a biyo mu cikin littafin Amanna don a ji abin da yake kunshe da shi. Aka fara da ranar Lahadi 1 ga watan shidan shekara ta 2014. Yanayi ne na damuna. Gari ya yi gare-gare, an yi ruwan sama an ɗauke, tamkar an saka soso da sabulu an wanke shi. La'asar sakaliya, iska mai sanyi ke kaɗawa. Ko ina ka juya kwarran ganye ne ke ta kaɗawa, iska ce daga rabbis samawati take ta barbazuwa tana fifita jikin bil'adama. Tabbas yanayin yana ba wa jama'ar da ke zaune a babban birnin tarayyar Abuja nishaɗi da annashuwa a wannan yammaci. Izuddin ya murtuke fuska babu annuri, alamar babu walwala a zuciyarsa. Ya yi kicin-kicin da fuska, ya haɗa gerar sama da ta ƙasa. Alamun gajiya ta nuna a jikinsa da tufafinsa, shaidar ya wahala matuƙa saboda tsaleliyar shadda farasol ɗanya a jikinsa, amma ta yamutse, haka haskenta ya dusashe. Daga ganinsa, ai ba sai ka tambaya ba, ka san tun fitowar safe ce bai koma gida ba. Banda karin kumallo, babu abincin da ya sake saduwa da yayan hanjinsa. Kallo ɗaya za ka yi wa cikinsa, kaga kamar ya kusa haɗewa da doron bayansa. To bayan Izzuddin ya tabbatar Lado almajiri ya fahimci abin da yake nema, sai ya umarce shi da ya shiga gaban motar sai ya raka shi gidan. Shigar Lado cikin motar ke da wuya, sai Izzuddin ya suri mota da gudu. Ba jimawa sai ga su a bakin gate ɗin wani gida. Lado na nuna masa hanya, sai kawai ya saka kai cikin gate ɗin gidan, kasancewar babu mai gadi kuma gate ɗin a wangale yake. Bai dire a ko'ina ba sai bakin barandar mashigar gidan. Lado ya nuna masa gidan da ɗan yatsa. Yauwa, ga gidan Zahida. Izzuddin ya tsinci kansa tamkar an jefa shi cikin aljanna. Shekaru 12 kenan yana jiran wannan rana. Yau ce ranar da ya ji farin cikin da bai taɓa jin irinsa ba tun da aka haife shi. Yau ce ranar da ya ji dunkulallen bakin cikin da ya dankare a zuciyarsa na shekara da shekaru ya dire ƙasa. Yau ne ya ji jijiyoyin zuciyarsa suna ta gudanar da jini yadda ya kamata. Yau ne ranar da ya yi murmushi mai nuna tsantsar farin cikinsa, murmushin da yakan ƙara masa kyawu da kamala. Izuddin ya juyo a hankali ya dubi Lado cikin fuskar annori. Ka tabbata wannan gidan shine gidan da Zahida take zaune? Ka tabbata ita ɗin ce da na nuna maka hoto? Lado ya gyaɗa kai ya ce, tabbas na santa, farin sani kuwa, tana aike na ma, kuma duk ranar Juma'a a nan muke zuwa karɓar abincin sadaka, don tana yin abinci ta raba mana. Izuddin ya yi murmushi, ya linshe ido ya faɗa a bayyane, Allahu Akbar, Zahida baiwar Allah, shi har yanzu tana nan da aikin Allah bata canja ba. Yaro, ka tabbatar ba ta da aure? Kada in faɗa gidan mijinta fa. Lado ya girgiza kai ya ce ba ta da aure, duk unguwar nan kowa ya santa. Izuddin ya maimaita, kowa ya santa? Lado ya gyaɗa kai ya ce, tana da kyauta da fara'a. Izuddin ya dariyar jin daɗi ya saka hannu a aljihu ya zaro kuɗi naira na dukan naira har ₦5,000 ya bawa Lado. Sai Lado ya ji tamkar ya bashi duniya, kasancewar ₦50 na wahalar samu a wajensa. Ya duka ya karɓa ya ta godiya, sannan ya buɗe ƙofar mota ya fice, ya tsaya a gefe yana kallon Izuddin. To sai da Izuddin ya ɗaga hannayensa sama ya kwararo addu'ar godiya ga Rabbis Samawati da ya nuna masa wannan rana. Kuma ya sake nanata alkawarin nan na azumi guda 10 wanda zai yi wa Allah, na tawassuli in har ya gano inda Zahida take. Ya fito daga motar sannan ya rufe ya sake yi wa Lado godiya, shi ma yana masa. Ya nufi ƙofar shiga gidan, kai tsaye yana mai matuƙar muradin ganin wannan fuska da yake kewarta. Yana neman ta a fujajen, amma ya kasa samun ta sai yau. Ya tsaya a kan baranda ya ƙwanƙwasa. Ya sake kwankwasawa fiye da sau biyar ba buɗe ƙofar ba, sai ya murɗa. Cikin sa'a ashe ƙofar a buɗe take. Kafin ya saka kai ya shiga, sai da ya runtuma sallama sau uku, shiru babu amsa. Sai ya fara tunanin yaron nan Lado ya masa sakiyar da babu ruwa. Ya turo shi gidan da babu kowa. Ya juya da sauri ya dubi wajen motarsa inda ya bar Lado a tsaye.
Sai ya ga wayan yaron ya arce. Nan da nan ya ji gaba ɗaya ransa ya ɓaci. To duk da haka bai fitar da ran ganin Zahida ba a yau, kuma ya ƙudura niyyar sai ya ga ƙwaƙwaf, sai ya tabbatar ba gidan bane sannan zai haƙura. Don haka sai ya danna kai ya shiga falon. Kash! Abin da idanuwansa suka gane masa, hankalinsa ya yi mummunan tashi, ya razana matuƙa. Haka saura kaɗan ya haɗi zuciya ya mutu, Allah ya kiyaye. A tsaye shi ɗaya ƙami, da ma musulman ƙwarai baya mantawa da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a duk lokacin da bala'i ya tunkaro shi. Ita ya fara ambata, ya faɗa, ya sake nanatawa har sau uku. Yadda ya haɗu da wannan gigita da ɗimuwa, haka mai gidan da aka shigo mata ta samu har ma fiye ma da nasa. Ta zabura ta miƙe tsaye game da wurgi da abin da yake hannunta, haka rasa wanda zai fara magana tsakaninsu. Kawai a tsatsaye suke cirko-cirko, kallon kallo kawai ake yi har zuwa wani lokaci mai tsawo. Sai ji kafarsa babu ƙarfi, ya silale ya zauna akan kujerar da take kusa da shi. Ya ci gaba da kallon falon gabas da yamma, kudu da arewa. Babu abin da ƙwayar idanunsa take cin karo da shi sai kwalaban Benylin, Fakalin, ƙwaya irin su Tramol, Baliyan da sauransu bisa teburin da ke gabanta. Kwalabe sun kai 10 da kulli-kullin ƙwayoyi daban-daban a cikin ledoji. Dukka a cikinta take ɗorawa har ta sha rabi. Wasu dankara dankaran garada ne biyu ƙosassu sun sha barasa sun yi mankasa kwance a tsakiyar falon a ƙasa. Ya saka hannu a hankali ya ɗaga wata kwalba a ƙasa, ya karanta ya ga rubuta star. Tabbas wannan barasa ce waɗannan bayan Allah suka ɗaɗɗaka suka yi mankas, ba su ma san waye ke kansu ba. Barci suke yi mai kama da mutuwa. Ya ɗaga kai a hankali ya dubi Zahida, wacce yake ta zumuɗin gani. Neman ta yake sama da shekaru 12, sai yau ya nemo ta. Yana murna zai ganta, sai gashi ya ganta a halin da bai taɓa zato ba ko a mafarki. Halin da ya ganta sai ya sa murnar da yake ta juye takaici. Yana haɗa ido da ita sai ta sunkuyar da kai ƙasa, shigar da ta kaɗai sai ta nuna masa shaidar ko ita wace ce. Riga shimice marar hannu, sai gajeren wando iya gwiwa, kanta kuma gashin jelar doki ne aka kitsa mata, wato attachment. Farcen hannaye da kafafuwa kuwa jan farce ne ta shafa, faratanta zago-zago. Ya shiga tunanin yadda ake yin sallah a haka, ko mata bar musuluncin ne oho bai sani ba. Haka tilin kwalaban shaye-shayen da ke kan teburi a gabanta ya nuna kuma ya tabbatar masa yar maye ce. Wasu tamfatsa-tamfatsan mata ne suke ta firfitowa daga cikin ɗakuna daban-daban, kowaccensu kyakkyawa ce ta kwatance san kowa kin wanda ya rasa. Amma kuma kyan ɗan miciji, waɗannan su ne matan da ake kira farankan juji, sai kyau ba hali. Suka fito gatse-gatse, shiga mara tsari, tamkar tsirara suke, abin babu kyawun gani. Kowace ta fito sai ta yi hamma ta miƙa, sannan ta kwara masa ido tana ɗaga masa gira. Da alama sabon kwastoma suke nema. Wayyazu billahi. Kyakkyawar fuskarsa, shigarsa ta kamala, kyawun siffarsa, ƙirar jikinsa game da alamar hutu a jikinsa suka dasa musu kwaɗayinsa a cikin zukatansu. Sai kowace ta fara kwarkwasa tana makala murya. Suka gaishe shi bai amsa musu ba. Ya yamutsa fuska yana kallon kowacensu a wulaƙance, don shi tsantsaninsu ma yake yi. Ya miƙe tsaye a hankali ya dubi Zahida cikin jimami da baƙin ciki, yana magana da ƙyar, muryar sana karkarwa, ya ce, "Zahida, kada dai abin da nake gani da idanuwa na gaskiya ne." Zahida ta sunkuyar da kai ƙasa da sauri, ta kasa haɗa ido da shi balle ta bashi amsa, saboda nauyi da kunyarsa da take tsananin ji. Shine mutum na farko da take jin nauyi a duniya. Ƙawayenta suka tsaya cak suna kallonta da Izuddin kamar sun samu talabijin. Suna ganin wani bakon hali a wajen ƙawarsu Zahida, dan su a iya sanin su da ita ba su taɓa ganin alamar kunya tare da ita ba sai yau. Zahida ta juyo a fusace ta harari ƙawayenta game da musu tsawa. "Dalla ku koma ɗaki, kada wata ta ƙara fitowa." Suka amsa mata da to shugaba. Kowace ta juya da sauri ta nufi ɗaki.
Amma ba su daina kwarkwasa ba, suna ta karairaya har suka shige. Zahida ta kawar da kai gefe ba tare da ta bashi amsa ba. Ya daɗe a tsaye yana kallonta sama da ƙasa. Sai huci yake tamkar ƙasa ko wani kumurshin maciji. Sai zufa yake kai ka ce a ramin da babu iska ya shiga. Kan hancinsa da goshinsa na ta tsatsafo da ruwa. Ya fice da sauri ya fusace, ita kuma Zahida ta sulale ta zauna a kan tiles ta dafa kai. Hawaye mai zafi ya fara kwaranya. Yana ɗaga labule ya fice, sai ya ga giftawar mutum ya shiga gidan ta ƙofar kicin. Izuddin ya kalli mutumin, shi kuma mutumin kansa na sunkuya ƙasa yana danna waya, bai kalle shi ba har ya shige. Izuddin ya kalle shi sosai kallo na ƙurilla, nan da nan ya shaida shi, ga fuskarsa nan muraran da kayan jikinsa. Tabbas ganin mutumin da ya yi ya shiga gasar gumin tashin hankali, har ma fiye da tashin hankalin da ya shiga ɗazu a ganin Zahida. To fa, rigiji gabji, ya ji labban bakinsa sun kasa haɗuwa da junansu balle ya karanto salati. Ya saki baki ya durƙushe a ƙasa yana karkarwa, dole ya shiga tashin hankali mana. Da fuskar amininsa fa ya aran gama, wato Kamis. Ɗan da duk duniya Izuddin ba shi da amini kamar Kamis, haka shi ma Kamis ɗin. Garinsu ɗaya, a garin ma unguwarsu ɗaya, a unguwar ma maƙota ne, ga gida ga gida. Bayan haka iyayensu ƙawaye ne, tare suka yi 'yan matanci, rana ɗaya aka haife su, ɗaya da safe ɗaya da yamma. Tare suka yi wasa, rana ɗaya aka yi musu shayi, a yanzu haka bacci kaɗai ke raba su. Ɗazu da safe ma sun haɗu kafin ya fito neman Zahida, har ma ya faɗa masa inda zai je, kuma ya masa addu'a Allah ya sa a dace. Abin tambaya a nan shine, dama abokinsa Kamis ya san inda Zahida take, amma shekara da shekaru yake taya shi neman ta, bai taɓa nuna masa ya san inda take ba, har ma suke tunanin ko ta mutu. Ashe ya fi kowa sanin inda take? Shin dama Kamis yana tare da Zahida? To a matsayin mai ɗinta kenan? Shin Kamis ma kenan haka yake? Allah ya sa abin da nake gani ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mafarki nake yi, zan farka in ga ba haka ba ne. Izuddin ya faɗa a bayyane yayin da hawaye ya fara sirnano masa. Kamis bai ɗaga idanuwansa ba har sai da ya isa cikin falo. Yana shiga sai ya iske Zahida a sankare ta yi zaman daɓarwa lungu. Ta ɗaga ido da sauri ta kalli mai shigowa, sai ta ga Kamis ne. Ta ƙara shiga gagarumin tashin hankalin da ya fi na ɗazu. Ta razana ta miƙe da sauri, ta tunkaro shi cikin murya mai makarkata tana faɗin, "Ta yana ka shigo? Baka ci karo da wani mutum ba yanzu?" Kamis ya dafa ƙirji ya zazzaro ido. Kankace kwabo idanuwansa sun yi jawur. Ya dube ta ya zabura ya ce, "Kada ki ce min Izuddin ne ya gano gidan nan. Ban haɗu da kowa ba, waye mutumin?" Zahida ta yajiya zuciya. Cikin farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, ba Izuddin ba ne, wani mutum ne da bana so ya ganka." Kamis ya harare ta ce, "Dama har yanzu kina kula wani mutum daban kike munafurta ta?" Ta jawo Kamis da sauri ta tura shi cikin ƙuryar ɗaki ta rufe don kada Izuddin ya dawo cikin falo ya gan shi. Izuddin ya shiga cikin mawuyacin hali, ya sulale ya zauna a kan ɗan dandamalin barandar ƙofar gidan. Ya kasa ƙarasawa wajen motarsa, balle ya iya tuƙawa ya tafi gida. Fiye da mintuna 10 yana cikin wannan hali, sannan sai ya miƙe da ƙyar, ya saka hannu a aljihu ya ɗauko hankaci yana goge hawaye, ya juya ya kalli gidan, ya sake kallo, yana tunanin ya shiga gidan ne ya rutsa su ko ya tafi gida ya ƙyale su. To yana cikin wannan hali sai ya ji ƙarar tsayawar wata mota kusa da motarsa. Ya juya da sauri yana kallon mutanen da suke fitowa daga cikin motar. Wani garjejen saurayi ne mai kama da ƙabila yake tuka motar. Ɗauke da buhun shinkafa ya tunkaro gidan. Da wata ya siririyar budurwa 'yar kimanin shekaru 15 zuwa 17. Tana riƙe da ledoji a hannunta tana biye da shi. Shigarta babu laifi, saboda atamfa ta saka riga da siket. Sai dai wani shar-sharan mayafi ta yafa. Sun yi mamakin ganinsa, kasancewarsa ba su taɓa ganinsa a gidan ba. Garjejen gardi ya bangaje Izuddin game da jefa masa harara haɗe da ja masa tsaki. Izuddin ya matsa gefe ya bashi hanya ya wuce.
Har budurwar ce ta fara tafiya a hankali tana kallonsa yana kallonta. Sai ta duka ta gaishe shi. Takaici ya hana shi ya amsa, ya ci gaba da kallonta. Bai daina hararta ba har ta shige, tana ta laɓa-laɓa kamar wata mara gaskiya. Ya yi tsaki ya girgiza kai ya faɗa a ransa, wayyazu billahi. To ya ɗan jima tsaye yana tunani, ya yi kamar zai koma cikin gidan ya ritsa Kamis, sai ya fasa. Yana so ya ga iya gudun ruwansa tukunna, tun da ya tabbatar bai gan shi ba. Sannan sai ya juya ya nufi wajen motarsa yana tafiya hankali kansa sunkuya a ƙasa. Hawaye dai bai daina tsatsafowa daga idanunsa ba. Har ya isa bakin motar ya buɗe, kafin ya shiga, sai da ya waiga kowace kusurwa yana neman motar da Kamis ya zo da ita. Aiko sai ya arba da ita wani loko. Abin da ya fahimta, gidaje huɗu ne a farfajiyar gidan iri ɗaya, don haka akwai mashiga da yawa. Ta ɗaya gate ɗin Kamis ya shigo, shi ya sa ma bai ga motarsa ba. Izuddin ya shiga motarsa ya zauna ya yi tagumi ya shiru yana tunani. Tashin hankali ya hana shi ya kunna motar ya tuka. Bugawa kawai zuciyarsa take yi, haka hannayensa karkarwa suke yi, amma bai daina ambaton la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba. Ya saita madubin motarsa yana hangen bayansa. Motar Kamis ce, tabbas ya je ne ya ɓoye ta bayan gidan. Sai ya gaskata maganarsa, ba gizo ba ne, shi ɗin ne da gaske. Sai ya ci gaba da addu'a, Allah ya sa Kamis ya fito yanzu su yi aron gama ya ga idanun mara gaskiya. To kamar daga sama sai ya ja masa sallama cikin kamilalliyar murya. Sai ya ɗago da sauri ya dubi inda sallama ta fito. Abin mamaki, sai ya ga wannan budurwa ce cikin fuskar tausayi da ladabi, ta duka ta sake gaishe shi. Ya murtuke fuska yana mata kallo na rashin fahimta, bai amsa mata ba. Kallon da ya mata na tara saura kwata sai ya sa ta duburburce ta kasa faɗar abin da ya kawo ta wajensa. Ya ci gaba da hararta, aka rasa wanda zai fara magana cikinsu. Ta daure cikin ina ta ce, wa kake nema na gaba ka shiga ciki ba, kuma za ka juya, wa kake so a kira maka? Sai ya tsaki ya kau da kai gefe ya ce, ke ma kawali ya ce. Ta yi sauri ta sunkuyar da kai ƙasa ta girgiza kai, sake tsuke fuska ya ce, kina ƙaramar ki amma kika ɓata rayuwarki. Kamata ya kina makarantar sakandare, yanzu haka sa'anninki suna makarantar kwana, don haka ki gaggauta barin jikin mota ta, ni ba ku ba ne. Ta ja da baya kaɗan, ta ɗago ta dube shi, sai ta fashe da kuka ta ce, sunana Aljanna, ni ba karuwa ba ce, ka taimake ni da kuɗi zan ci abinci, yunwa nake ji. Ya sake fusata ya daka mata tsawa mai firgitarwa har sai da ta kusa faɗuwa ƙasa saboda razana. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance.